الوليد رضي الله عنهما إلى اليمن قبل حجة الوداع. Ai nan muka kwana ko? Nan ne ko arama? Ko ba nan ba ne? A ba'asu Ali ibn Abi Talib. Aiken da aka yi masa na Ali dan Abi Talibin wa Khalid ibn al-Walid da Khalid dan Walidi radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masu yadda, manzon Allah ya aiki sayyidina Khalid dan Walidi, ya aiki Ali ibn Abi Talib ila al-Yamani, zuwa garin Yemen, qabla hajjatil wada'i, kamun ai hajjin bankwana. Mana an riga an yi fatahu Makka, amma kamun hajjin bankwana aka yi haka. حدثنا أحمد بن عثمان حدثنا شريح بن مسلمة حدثنا إبراهيم بن يوسف بن إسحاق ابن أبي إسحاق حدثني أبي عن أبي إسحاق سمعت البراء رضي الله عنه. ناجي سيدنا براء دان عازب الله قال مشي yana cewa ba'asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Khalid ibn al-Walid ila al-Yaman. Manzon Allah ya aika mu da ni da mu da Khalid dan Walid da zuwa Yemen, amma Khalid ibn Walid shine ainihin Amirul Jaysh. Ala ya ce bayan manzon Allah ya aika Khalid dan Walid ya zuwa Yemen, yana ta abinda manzon Allah ya aike shi akai, summa ba'asa aliyan ba'da zalika makanahu, sannan sai ya aiki Sayyidina Aliyu bayan haka maimakon shi. An ce makanahu, wai ya tsaya matsayin Khalid. Faqala, sai ce mashi mur ashaba Khalidin, ka umarci sahabban da ke tare da Khalidu, man sha'a minhum an yu'aqiba ma'ak, wanda ke so tare da su ya ƙara maimaita yaƙi tare da kai, shine yu'aqib. To fal yu'aqib, ya maimaita bayan ya bi Khalid an yaƙi, kuma ya bi ka ƙara yaƙi. Wa man sha'a, wanda kuma ya ga dama, fal yuqbil, yana iya tahowa, shikenan yayi abin da kuma Allah ya amsa. To shi Bara'u bin Azib ya ce fa kuntu mimman aqab ma'ahu, ina da wanda suka tsaya tare da Aliyu an ka ƙara wani bibiya wani yaƙi. Qala Bara'u ya ce fa ganimtu awraqin zawata adadin, sai ce na samu ganiman ainihin auraq, azurfa, zawata adadin mai yawa cikin ganima abin da muka samu, inji shi Bara'u bin Azib. Haddathani Muhammadu ibn Bashar haddathana Rawhu ibn Ubada haddathana Ali ibn Suwaid ibn Manjub an Abdullah ibn Buraida an abihi radiyallahu anhu qala, ya ce ba asan Nabi sallallahu alaihi wasallam aliyan ila Khalid. Sai na Aliyu manzo Allah ya aika shi ga Khalidu li qabidal khumsa, dan ya karbo humusi. Wa kuntu ubgiru aliya, in ji marwayacin ya ce sannan ni ban ra'ayin Ali, haka ya faɗa, ubgiru aliyan wa qad sala. Ko kuma da ya je a ƙasar Yemen din, sai muka kuma yana wanka da sahi. Ki wanka da sahi kinaya ce ta cewa ya kusanci wata. Wa qultu li Khalid, sai na ce ma Khalidu, ala tara ila hadha, ba ganin Aliyu hamma wanka yi? Falamma qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam zakartu lahu zalik. Lokacin da muka zo wurin manzo Allah sai ce kaji kaji abin da Aliyu ya Rasulullah. Fa qala he manzo Allah ce ya Buraida, tu ya kai Buraida, atubjibu aliyan, yanzu kai baka ra'ayin Ali? Qultu na'am. Sai kala ce to la tubjibhu, ka ƙara kyan Ali, ka so Ali. Fa inna lahu fil khumusi aksara min zalik. Abinda kaga ya taba can wurin humusin, haƙƙin Aliyu yana da abin da ya wuce nan yawa. Ai dan kaɗan ne ya taba. Kan mutum na da haƙƙin miliyan 1 ne sai dan taɓa 50,000. Manzo Allah ya gwada mai to Aliyu abin da kaga yayi can wurin, duk abin da kaga Aliyu yayi, to haƙƙin da Allah ya ba Aliyu ya wuce wannan. Kake mamaki. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الواحد عن عمارة بن القعقاع حدثنا عبد الرحمن ابن أبي نعيم ابن أبي نعم Qala sami'tu Aba Sa'id al-Khudri yaqul, naji Abu Sa'id al-Khudri na cewa ba'sa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-Yamani. Sai na Aliyu da ya je Yaman, sai ga ya aiko manzon Allah tsira da amincin Allah bi zuhaibatin fi adimin maqrus. Sai ga ya aiko bi zuhaibatin, ya aiko zahabu, zinari. Nan zuhaiba an kawo shi ne da ainihin sigar da ya zo an mai tasgiri, sai kuma aka sa mai ta'anisi. To wannan ainihin ya saba wa ainihin galiban abin da yake ga lugar Larabci, saboda yi mashi luga, yi mashi ta'anisi, a maida shi ta mu'annasi dan ya zama musaggari, to abu ne luga ce qalilatun ce a cikin Larabawa. Yau luga ce qalila a cikin Larabawa, saboda zahabun sai a ce zuhaib, ako warqun a ce wurai, amma zahabun a ce zuhaibatu. A gane ko? Saboda asalin taɗin abinda ake mai yi a sa mata abinda dama mu'annasi ne, dama an mai tasgiri, sai a maida mashi ta'u ta'anis ɗin shi, kamar naru. Kaga naru sai a ce nuwairatu. An gane wannan ko? Naru sai a ce nuwairatu, fasagirin nara ala nuwaira. Saboda ainihin ita naru ai in zaka ce sai ka ce fiha, hiya, ba haka zaka ce ba. Amma in shi zahabu ne wa, sai ka ce haza fihi, kaga ba fiha zaka ce ba. Zaka annan luga ce qalilatun a cikin Larabawa, a sanya mazhabu ta'u ta'anis bayan an mai tasgiri. Sai na Aliyu dai ya aiko da zinari fi adimin maqruz, a cikin wata fata wata ke abin jemewa, lam tuhassal min turabiha. Kai zinarin ma ba a wanke shi ba daga turbuwar shi, ma'ana ɗanyen zinari ba a ma wanke shi ba aka yadda mai wannan turbuwar. Da aka ƙala sai shi ainihin Abu Sa'id al-Khudri ce faka sama ha baina arba'ati nafrin, sai manzo Allah ya araba ta tsakanin mutum huɗu, baina Uyaynata ibn Badr wa Aqra'a ibn Habis wa Zaid al-Khayl, wa rabi'u, na hudunsu, imma Alqamatu wa imma Amir ibn Dufayl, ko Alqamatu ko Amir ibn Dufayl. Faqala rajulun min ashabihi, sai wani daga cikin wanda suke tare da manzon Allah sai ke cewa kunna nahnu ahqqa bi hadha min haula, ai mu muka yi cancanta a bamu daga waɗannan mutanen. An kawo kuɗi an ba waɗannan mutanen, ba su ma daɗe da shiga musulunci ba, mu da muka daɗe ai mu ma ya kamata ma a ba. Kala sai ce fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai labari je manzo Allah ce an ce ya Rasulullahi, kaji abin da wani ke cewa. Fa kala sai manzo Allah ce ala ta'aminu, ala ta'amanuni, yanzu ba ku ɗauka ta a matsayin amini, wa ana aminu man fis sama'i, wallahi ni ne amintaccen Allah da ikon shi ke sama. Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'a, wahayi daga sama yana zo mani da sahe da yamma. Qala sai manzo Allah ya miƙe, fa qala sai ce fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, ga'irul ainain, mai kwarin idanu, mushriful wajnatayn, mai tudun tudun kumatu, nashizul jabha, mai ainihin dogo huska, mai do shine wanda za ka ga huska shi da ta haka tayo gaba, shine nashizu, ta taso sama haka, huska shi ta taso sama, mai dogo huska, mai ainihin madaukake huska, kuma kassul lihiya, mai kaurin geme, mahluqur ra'asi, mai kwalkwali, mushammarul izar, mai ɗagaggen wando. Bagale ya ce ta aka ƙarshen kunya kenan, da haka mutum ɗagaggen wando bai da kunya, ɗan mutum ya ɗage wando. Bagale ya ce ya Rasulullahi, ka ji abin da ya ce ma manzo Allah. Sai ce manzo Allah ya taƙilla. Kai wannan kalma tana fassaruwa wurinka? Tana fassaruwa? To mu wuce ta. Abin da ya ce kenan. Ƙala sai manzo Allah ce mashi wailak, kai canka, awalastu a haƙƙa ahlil ardi an yattaqi Allah? Nan wa gidan alfaharin ne, nan wa an bayyana komai ya hito. In ce yanzu ba ni ne mahi cancanta ba, na kowa cancanta, ma'ana na kowa. Kai yanzu ka ce ka yi kowa cancanta ko unguwarku, balle garinku, balle ƙasarku, balle duniyar. Amma mun za ce na fi kowa cancanta in dai wanda aka yi ne bisa doron ƙasa, ni ne kowa cancanta jin tsoron Allah. Ƙala summa wallar rajul, kaji sai mutumin ya juya. Qala Khalid bin al-Walid: ya Rasulullahi, ala adribu unqa? Hal ce ya Rasulullahi, ko in je in sare mai wuya, in je in sare wuyan shi, ya Rasulullahi? Qala, ya manzo ce la, la'allahu an yakuna yusalli, tana yi waƙi da yana sallah. Ashe ba wai sallah ba ne lamarin. Kana ganin mutum na sallah amma ne manzo Allah abin da ya ga dama. Qala Khalidu: wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi. Sai Rasulullahi, yo ai masu sallan nawa ne wanda za su faɗi da harshen su abin da ba cikin zuciyarsu ba? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce inni lam umar an anqaba quluban nas, ni dai ba a umarce ni ba in bibi in yi bincike ga zukatan mutane, wala ashukku wala ashukka budunahum, ba zan buɗe cikin zukatansu ba. Qala summa nazara ilaihi, na manzo Allah ya kalle shi, wa huwa muqaffin, ya juya ya ba da ƙiya. Fa qala, ya ce innahu, manzo Allah sai ce kun ga wannan mutumin, ya kharuju min di'i hadha, tsatsan wannan mutumin, kaumin wasu mutane za su yi yatluna kitaballahi, zaka ga suna karanta littafin Allah raɗaba ɗanyi jagaf, ma'ana da daɗi. In ka ji karatun sai ka ce nan addini yake, amma la yajawizu hanajirahum, bai wuce makoshin su karatun. Yamruquna min addini, za su riƙa hita daga addini sun yi ridda, kama yamruqu sahabu min ar-ramiyya, kamar yadda ka san kibiya na hita daga abin da aka halba. Wa zunnuhu qal, ina ma tsammanin manzo Allah cewa yayi la in adaraktuhum, in suka yawaita waɗannan mutanen na same su, la aqtulannahum qatala samud, zan kashe su irin da aka kashe samudawa. Amma shine irin shi ga irin nan, shine irin shi zai baza su cikin tsutsan shi, za a samu waɗannan mutanen za su yi. حدثنا المكي ابن إبراهيم عن ابن جريج قال عطاء قال جابر: أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا أن يقيم على إحرامه. Manzo Allah umarci sayyidina Aliyu ya tabbata akan haramar da yayi, domin shi Aliyu da aka to hajjatul wada'i ba da shi aka to daga Makka ba, daga Yemen ya haɗu da manzon Allah, shi kuma ya to daga Yemen, manzo Allah ya to daga Makka. Da ya zo sai manzo Allah ce to Aliyu ka tsaya kan haramarka. Zada Muhammad ibn Bakr an ibn Jurayj qala Ada'u qala Jabir: faqadima Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bi si'ayatihi. Ali ya taho da wannan aikin da manzon Allah ya bashi, yana kan wannan aikin. Qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce ma Aliyu: bima ahlalta ya Aliyu? Aliyu, da mi kai ihlali ka daga murya kai harama? Qal: bima ahalla bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzon Allah ya ihlali akai, to ni ma da irin shi ne ihlali. Naka qala ya ce to fa ahadi Aliyu, ka ainihin yanka hadaya, wamkus haraman, ka tsaya matsayin mai harama kama anta, kamar yadda kake. Kale ce wa ahada lahu Aliyun hadayan, amma Aliyu ɗauki cikin abun hadaya ya ba wa manzon Allah kyauta sallallahu alaihi wasallam. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن حميد الطويل حدثنا بكر البصري أنه ذكر لابن عمر أن أنسا حدثهم، أنس يا باس labari cewa anna Rasulullahi sallam ahalla bi umratin wa hajjatin, manzon Allah yayi harama da umra da aikin haji kenan, manzon Allah tamattu'i yayi, a kirani kenan yayi. Faqala ya ce ahalla annabi sallallahu alaihi wasallam bi hajji, ya ce manzon Allah irin can Allah yayi daga murya ya harama da aikin haji, Wa ahlalna bihi ma'ahu, muka yi harama tare da manzon Allah tare da aikin ga aikin haji. Falamma qadimna Makka, lokacin da muka zo Makka, kale ce man lam yakun ma'ahu hadiyun falyaj'alha umratan, duk wanda bai da hadaya to ya mai da wannan harama ta koma al'umra. Kana ma annabi sallallahu alaihi wasallam hadayun, sayyidina Rasulullahi a lokacin yana tare da hadaya. Faqadima alaina Ali ibn Abi Talib min al-Yaman hajjan, sayyidina Ali dan Abi Talib to daga Yaman yana mai aikin haji. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce ma Ali, bima ahlalta? Ali, da mi kai harama ka daga murya? Kale ce ka ce fa inna ma'ana ahlaka. Manzon Allah ce to mun to da Fadima tare da kai. Kala ya ce ahalaltu lima ahalla bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi harama da abin da manzon Allah ya daga murya ya harama da shi. Kala ce to fa amsik, ka riƙe ka tsaya akan haka, fa inna ma'ana hadiyan, muna tare da hadaya ya Ali. Gazwatu Zil Khalasati, yaƙin Zil Khalasa. حدثنا مسدد حدثنا خالد حدثنا بيان عن قيس عن جابر قال كان بيت في الجاهلية, يكون ɗaki a lokacin jahiliya, yuqalu lahu Zul Khalasati, sunan ɗakin kenan, yadda ka san Ka'aba haka ɗakin yake shi ma. Bayan Zul Khalasa kuma ana ce mashi wa Al-Ka'abatu Yamaniya, bayan wannan kuma ana ce mashi Al-Ka'abatu Shamiyya. Faqala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma Jariru dan Abdullahi, ala turihuni min Zil Khalasati? Yanzu Jariru baka hutar da ni daga wannan Zil Khalasa ɗin, aje a roshe man ita mana. Wana fartu fi 150 rakiban, ya ce muka tayi ni da ni cikin mutum 150, ma'ana mutum 149 shine na 50 ne. Faka sarnahu, muka je muka roshe ɗakin, wa qatalna man wajadna indahu, duk wanda muka samu suna bautar Zulkhalasa mun kashe su. Fatatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin manzon Allah, fa ahbartuhu, na ba manzon Allah, ya ce kaji abin da muka yi. Fa da alana wali Ahmasa, manzon Allah ya addu'a gare mu kuma ya addu'a ga Ahmas, su ma kabila ne daga ainihin mutanen Jarir. Manzon Allah ya yi addu'a ga ne gaba ɗaya, kuma ya addu'a ga Ahmas, su kabilar Jarir kenan. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى حدثنا إسماعيل حدثنا قيس قال قال لي جرير رضي الله عنه، جرير الله قال مشي dace قال للنبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ce ma Jariru ibn Abdullah al-Bajali, ala turihuni min Zil Khalasati? Yanzu baka hutar da ni da damuwar da nayi daga Zil Khalasa? Wa kana baitan fi Khas'amin, wani ɗaki ne can kabila Khas'am, yusamma al-Ka'aba al-Yamaniyya, yake ce ma Ka'aba ta Yemen. Wanda lakatu fi 50 wa mi'ati faris min Ahmasa, nata cikin mahaya mutum 150 daga kabila Ahmas. Wa kanu ashaba khailin, su kuma dukkan su gwannan dawakai ne. Wa kuntu la asbutu ala alkhair, kuma ga ni ne amirul jaishi, amma ni in na hau doki yana gudu haɗuwa nake yi. Fa daraba fi sadari, manzo Allah ya bugi kirjina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi kirjina, hatta ra'aitu asara asabihi fi sadri, sai da na ga alamun yatsun manzo Allah ga kirjina. Wa qala, ya ce Allahumma sabbithu, Allah in ya hau doki ka tabbatar da shi, waj'alhu hadiyan, ka sanya shi mai shirye suwa, mahadiyan, abin shirye suwa. Waj'alhu hadiyan, ka sanya shi mai shirye suwa, mai shirye da mutane, shi kuma abin shirye suwa. Wanda laka ilaiha Jariru ya tahi, fakasaraha, ya karya Zilkhalasa, wa harraka, ya ƙona ta. Summa ba'asa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya aiko ma manzon Allah. Faqala rasulu Jaririn, rasulu Jaririn, dan aiken Jariru sai ya ce manzon Allah, wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma ji'tuka hatta taraktuha ka annaha jamalun ajrab, wallahi ban zo maka ba sai da na baro wannan wurin ka ce raƙumi ne mai ƙazuwa. Asal raƙumi mai ƙazuwa sai a sha mashi man gelo. Za ka yi wurin an daddage wurin ba abin nan, kamar raƙumi mai abin nan mai ƙazuwa, an gama da shi. Ƙale ce baraka fi khayla Hamas, wanda ce to Allah sanya albarka ga dawakan Ahmas.
Wa rijalaha, da mazajanta, hamsa marratan, so biyar manzo Allah na sanya musu albarka. حدثنا يوسف ابن موسى أخبرنا أبو أسامة عن إسماعيل ابن أبي خالد عن قيس عن جرير قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذلك جرير: ألا تريهني من ذي الخلصة؟ Ba ka hutar da ni ba daga Zulkhalasa? Qultu, nace bale manzo Allah, an gama. Wan talaktu fi 50 wa mi'ati farisin, nace cikin ainihin sadaukai mutum 150, min Ahmad, daga kabila Ahmas, wa kanu ashaba khailin, sun zama ma'abuta da wakai gwannai ne. Wa kuntu la asbutu al khayl, ni ko in hau doki, in doki wahala gudu sai in wado. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ce to ya Rasulullahi, ga ka sanya ni in zama shugaba, amma kuma ni ban tabbata bisa doki. Fa daraba yadahu ala sadri, manzo Allah ya sanya hannun shi ga kirjina, hatta ra'aitu asara yadihi bi sadri, sai da na ga alamun kwanciyar hannun manzo Allah ga kirjina. Fa qala, sai ce: Allahumma sabbithu, Allah ka tabbatar da shi, waj'alhu hadiyan, ka sanya shi mai shirye suwa, mahdiyan, abin shirye suwa. Kale ce fa ma waqa'atu ala farasin ba'd, tunda manzo Allah ma wannan adai ban ƙara haɗuwa ba kan doki. Qala wa kana zul khalasati baitan bil Yaman, shi wani ɗaki ne a can Yaman, li Khas'amin, ga kabila Khas'am, wa Bujaila, da kabila Bujaila, fihi nusubun, da kai gumaka a ciki, yu'badu, wanda ake bauta mawa, yuqalu lahu al-Ka'aba, ana ce ma wurin ma shi ma Ka'aba. Qala ya ce fa ataha a Jariru, ya zo wannan wurin, baraqaha bin nari, ya ƙone ta da wuta, wa kasaraha, ya kakarya ta. Qala walamma qadima Jariru lil Yaman, lokacin da Jariru ya zo Yaman, kana biha rajulun yastaqsimu bil azlam, da ko wani mutum wanda ke ainihin diba da wannan ainihin azlam, wannan karan diba, yastaqsimu, yana neman, yana abin da ke istiqsami bil azlami, ba rantsuwa ba, na rantsuwa ba ne ba, na neman rabo ne. Ma'ana wai in za a yi wani abu sai a zuba waɗannan karare na diba, sai a ga me ya hito, abin da ya hito, in ya ce ka yi sai ka yi, in ya ce ka yi ko kana son abin ba za ka yi ba. Yana istiqsami, yana neman rabo da waɗannan kararuwa shi wannan mutum. Wakila lahu, sai aka ce mashi: kai, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hauna, manzon Allah na nan wa, manzon Allah na nan, fa in qadara alayka daraba unqaka, in ya kama ka kana wannan abu sai ya sare maka wuya. Wala tastaqsimu bil azlami da Allah ya ce an kama ka kai, Allah ya ce kada ayi, manzon Allah ya ce kada ayi, kuma kai kana yi. Qala fa bainama huwa yadribu biha, yana cikin kada wannan nan kanin abubuwan diba, izuwa kafa alaihi Jarir, sai Jarir ya tsaya gaban shi, ta ƙarya ta ƙare. Sai yake ce mashi: to zan zaɓa ka zaɓi, la taksirannaha wa la tashhada an la ilaha illallah aw la adribanna ulqaka. Zaɓi da ko dai ka kakkarye karanka na diba kuma ka shaida da Allah, ko kuma in sa wuyanka, wannan yayi sauƙi wurinka. Baka saraha, ya ce ta ai abin da ya sauƙi kenan, sai kakkarya. Wa shahida, kuma ya shaida da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shiga musulunci. Suma ba su Jariru rajulun min Ahmasa, nan Jariru ya aiki wani mutum daga Ahmas, yukna Aba Arbata, ana ce mishi Aba Arbata, ila nabi, ya je wurin manzo Allah, ya bashiruhu bi zalika, ba manzo Allah bishara cewa Zil Khalasa an gama da ita. Falamma atan nabiyya, lokacin da ya je wurin ma'aikin Allah, kala ce: ya Rasulullahi, wallazi ba asaka bil haqq, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma ji'tu, ban zo ba, hatta taraktuha, sai da na baro ta, ka annaha jamalun ajraf, ka ce wani raƙumi ne wanda aka shafa man gelo saboda ƙazuwa. Kala fa baraka annabi sallallahu alaihi wasallam ala khayli Ahmas, manzo Allah ya ce Allah ya Madawa kan Ahmasu albarka, wa rijaliha, da mazajanta, khamsa marratin, hasu biyar. Gazwatu zati salasil, yaƙin zati salasil, wa hiya gazwatu Lakhmin wa Juzami wa Juzama, ya ce yaƙin Lakhmi da yaƙin Juzama. Qala hu Isma'ilu ibn Abi Khalid wa qala Ibn Ishaq an Yazida an Urwata hiya biladu Baliyin wa Uzrata wa Bani al-Qayn, su ne garurukan Bali da Bani Uzrata, ainihin a Bani Uzrata wa Bani Qain, wannan duk kabilu ne dukansu.
Da shi Bali ɗin da Bani Uzrata ɗin da Bani Qainin duka ainihin ƙabilu ne. To yaƙin su da aka yi. حدثنا إسحاق أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي عثمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عمرو بن العاص على جيش ذات السلاسل. Manzo Allah ya aiki Amru dan As, shine amirul jeshi ga yaƙin zati salasil. Kada ce fa ataituhu, na zo, fa qultu, nace mashi: ayyun nasi ahabbu ilaik? Bayan an dawo daga yaƙin sai ya ce: ya Rasulullahi, wai da Allah cikin mutane wane ne kai so? Kala sai ce: Aisha tu, Aisha ne so. Qultu, nace: min rijali? Manzo Allah, ina nihin manyan mutane. Kala ya ce: abuwa, to ina baban Aisha, shine so. Qultu, nace ma manzon Allah: summa ma? Daga Abubakar sai ce Umaru. Fa adda rijala, manzo Allah ya sahaban mazaje. Fa sakartu. Amru ibn al-As ya ce sai ne shiru, makhafata an yaj'ala li fi akhiri, dan gudun kila ma in yana ta lissafi sai an kai ƙarshe a ce sai kai. Zahabu Jariru ila al-Yaman, tahiyar Jariru zuwa Yemen. حدثنا عبد الله ابن أبي شيبة عن عنبسي العبسي حدثنا ابن إدريس عن إسماعيل ابن أبي خالد عن قيس عن جرير قال: كنت بالبحر فلقيت رجلين من أهل اليمن. Na nan bakin wannan ainihin baharu, ainihin a wannan kogi na bakin Yemen, sai na game da wasu mutane guda biyu daga mutanen Yemen, zakala'in wa za'am, suna mutane kenan. Ɗaya zakala'in, ɗaya ana ce da shi za'am. Faja'altu uhaddisuhum an rasulillahi, na ci gaba da ba su labarin manzon Allah. Fa qala lahu Zu'am, sai Zu'am ya ce: ah, la in kana allazi tadhkuru min amri sahibika, in dai har ya kasance abin da kake ambata daga al'amarin wannan shugaban naka, to laqad marra ala ajlihi munzu salasin, yanzu kwana 3 da raso shi ya rasu. Da lokacin da manzo Allah ya aiko shi, shi bai san manzo Allah ya rasu. Shi wannan ke gaya mashi ya tabbata cewa har ya rasu munzu salasin, kwana 3. Shi Jarir ibn Abdullahi bai ma sani ba, yana nan ya ta yaki, shi manzo Allah ya rasu. Ba aka bala suka juya mai tare da ni, hatta idza kunna fi ba'al dariqi, har da muka zo bakin hanya, rufi alana rakbun min qibalil Madina, sai aka nuna mu daga nesa wasu ayari daga ainihin jihar, sun taho daga jihar Madina. Wasu Allahum, muka tambaye su, faƙalu, suka ce: qubir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah ya rasu. Su suka zo da labari ne yaqini, saboda su daga Madina suke. Suka ce ma bayan rasul sai na Rasulullahi wasu khulifa Abubakar, amma ba da halifanci ga sai na Abubakar. Kuma bayan halifancin Abubakar, wannasu salihuna, mutane suna zaune lahiya, ba wani rigima, kowa ya biya yadda. Faƙala, sai suka ce mashi: abir sahibaka, to gaya ma abokinka, anna qad ina mun zo, wala alla na sana'udu insha Allah, in Allah ta'ala so wasu rana za mu dawo. Warajana ila Yaman, muka dawo zuwa Yemen. Wa ukhbirtu, fa akhbartu Abubakar bi hadisihim, na ba Abubakar labarin irin labarin su. Kala, sai ce: afala ita bihim, dan mi baka zo man da su ba? Falamma kana ba'du, lokacin da na ƙara gamuwa da su bayan haka, ƙala li Zu Amrin, sai Zu Amrin ya ce mashi: ya Jabiru, inna laka alayya karamatan, wallahi kana da daraja a wurina. Wa inni ukhbiruka habaran, zan gaya ma wani labari. Innakum ma'ashar al-arab, kun gan ku nan ku Larabawa, lan tazalu bi khairin, ba za ku wuce ba akan alkhairi, ma kuntum idza halaka amirun ta'ammartum fi akhar. Matso in dai shugaban ku ɗaya ya rasu, to za ku ba da shugabanci ga ɗaya, to za ku zamo cikin alheri. Bai za kanar bisaifi, amma inda da shugaba ya rasu aka ce to ya za aka ce ƙarhi ya ɗiba, kaga bisaifi ne ko? To kanu mulukan, To shugabanni za su zama sarakuna. Yasa duk wanda ya zama halifa manzo Allah ba sarki ba ne ba. Da ba da wuƙa, ba da kayan takobi ya kwata ba. Shi halifa ne. Shi ko idan mutum ya kwata ba da ya kwata da ƙarfin takobi, sunan shi maliku, sarki. Shi ko wannan halifa halifofi ne. Kanu mulukan ya galabuna gadaba da muluk. Za su riƙa hushi irin hushin sarakuna. A zan shi hushin sarki, in baka yi laifin komai ba, ina cikin hushi sai a baka kashi. Baka yi laifin, baka taka ba, baka zudda ba. In ka rishin sa'a ka haɗu da shi cikin wani yanayi, kawai sai ta baka kashi. Wa yarduna ridal muluki, kuma suna yarda irin yardar sarakuna. Ta yarda sarakuna ba yarda bace ba take abin so. So a san zuciya ne ai. Abin da suke so shi suke son a yi, ba da abin da ya kamata a yi ba ne ba. To haka ne. To yake ku kun yi sa'a, ku musulmai, duk wanda ya rasu a ba da halifa kuma a zamna lahiya, to shi yasa kuka zamna lahiya. Gazwatu Sayfil Bahar, a yaƙin Sayfil Bahar, wahum yatalaqawna Iran li Quraish. Su waɗannan wanda manzon Allah ya aika za su je su taro wasu ayari na Qurayshawa. Wa amiruhum Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, shine amirul jaysh radiyallahu anhu. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا قبل الساحل. Manzala ya aika wasu ‘yan aike jihar inda gehen gulbin Bahar Maliya yake. Wa amara alaihim Aba Ubaida bin Jarrah, yasa Abu Ubaida dan Jarrah shine amirul jaishi. Wa hum salasu mi'atin, su mutum 300 ne. Faka da jina muka fita, wa kunna bi bari dariq, muna cikin tahiya hanya ma ba muna cikin ba'alan hanyar mu ba ma kai in za mu je ba. Faniyar zadi, guzuran abincin mu sai kare. Fa mara Abu Ubaidata bi azwadil jaysh. Abu Ubaida sai ce to kowa ya kawo guzuri na yaƙin, duk wanda ke cikin yaƙin ya zo da guzuri ya tattaro a haɗa shi guda. Shine bi azwad, da guzuri, dukkan guzuri na wannan yaƙin. Fa jumi'a, aka tattara shi. Fa kana mizuwa dai tamrin, sai aka samu jukkuna guda biyu na dabino. Fa kana yaqutuna kullu yawmin qalilun qalil, kullum sai riƙa ba mu kaɗan kaɗan muna ci. To ai abincin na wurin shine storekeeper, abincin na wurin shi gaba ɗaya. Hatta faniya, shi ma nan dabi ne ya kare. Falam yakun yasibuna illa tamratun tamratun, babu abin da yake ba mu kullum sai dabino ɗaya. Kaga mutumin yanzu in ka wani baka ci ba, sai ka je kai kuka wurin Allah, kai ka ƙara Allah. Kana yau ba a san wa gidana ba. Ga sahabbai dabino ɗaya, dabino ɗaya suke ci, dabino ɗaya kullum. Kaga ba mu da godiya Allah. Ko da ke shi mai irin wannan bai san wannan ba. To shikenan, fa qultu, sai na ce masha ma tuguni ankum tamratun, ya dabino ɗaya, dabino ɗaya mi bakin me yake a wurin ku, mi zai maku? Fa qala, sai ce laqad wajadna faqada hina faniyat. Wallahi mu muka ji raɗaɗin ƙarewa wannan dabino ɗaya ɗaya lokacin ta ƙare. Ai zama ta ƙare, mun ji abin da muka ji. To lokacin na ƙarewa hatan ta yana ilil bahar, sai da muka zo daidai wannan gulbi inda wannan kogi na Bahar Maliya inda manzo Allah ya ce mu je. Fa ya hutun mislu zarbi, sai muka ga wani katan ki kamar misalin duci, amma ducin ba mai tsawo ba, irin duci mai faɗi ƙasa. Fa akala min hal qaumu, abinci ya ƙare, wannan mutanen kihi aka yi ta ci, naman kihi. 18 laila, kwana 18. Summa amara Abu Ubaidata bidla'aini min adala'i. Wannan kihin Abu Ubaida ce a ɗauko awazu biyu daga awazin shi. Fa nusiba, aka kafa su tsaye. Summa amara bi rahilatin, sai ce a ɗauko a kamo raƙuma. Fa ruhila, da aka ɗora mata sirri. Summa marrata tahuma falam tasihuma, ta ƙarƙashin sirri ba taɓa su.
A wannan raƙumin ta ƙarƙashin shi aka bi taguwa da siddi, ta ƙarƙashin a wannan raƙumi ta bi. Yanzu kamar ka ce ta biyo ta ƙofar soro, ta shigo ƙofar soro, a ɗora ma taguwa raƙumi siddi shigo ƙofar soro, a ga zai taɓa can ƙofar. To a wannan raƙumin ta tashi haka sai ta kamar ƙofar soro tana bi, saboda ka gane girman kihin. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال قال الذي حفظناه من عم ابن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يقول يتي بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم 300 راكب. Manzon Allah kiran ci Allah aika mu 300 ne. Amiruna Abu Ubaidah ibn Jarrah. Narsadu ira Quraish, mu je mu koye mu dakanci ayarin Quraishawa. Fa kamna bi sahili, muka zauna nan gehen wannan ruwa nisfa shaharin, kwana 15. Fa asabana ju'un shadidun, wata yunwa mai tsanani ta same mu, hatta akannal khabata, sai da muka riƙa cin ganyen ici. Fasun miya zalikal jaishu jaishul khabat. Bayan wannan ma ana ce mata yani jaishu saiful bahar, ana ce ma wannan yaƙin jaishul khabat. Haka fara qala nal jaradu ba fara qala nal baharu dabatan, muna nan sai ga gulbi ya jeho mu wata katuwar dabba, wani katan kihi ne, yuqalu lahal ambar, ana ce da ita ambar. Fa akalna minhu, nan muka ci wannan kihi nisfa shaharin, kwana 15. Wadda hanna min wadakihi, muka ainihin riƙa ainihin shafa jikinmu daga ainihin wannan roman nashi, wannan man nashi shine abin shafa jikinmu, ma'ana mu shine duhuna namu. Hatta sabat ilaina ajsamuna, har sai da ainihin jikunanmu ta ainihin yi kiba, ta dan yi abin nan, ta kama a ce mutum ya dan jiki haka, shine hatta sabat ilaina ajsamuna, har jikunanmu suka dawo kamar yadda suke mun kiba. Ba kaza Abu Ubaida tarzilan, Abu Ubaida ya ainihin ya riki ainihin wata awaza min adala'ihi, daga awazin wannan kihi ambar. Fana sabahu, ya ƙawata. Fa amada ila aqwali rajulin ma'ahu, sai ya nihi wani mutum mafi tsawo. Qala Sufyanu marratan dil'an min adala'ihi, awaza ɗaya ma ce ba awaza bai ba. Fana sabahu, ya ƙawata. Wa akaza rahlan wa ba'iran, ya riƙi raƙumi da siddi. Famarra ta tawaye bi ƙarƙashin wannan awazai. Qala Jabiru wa kana rajulun min alqaumi nahara salasa jazair. Da yunwa ta yunwa cikin mutane, sai da wani ya soke raƙumi uku. Da mutum 300 ne, jin 300 ci da su aiki ba aiki ba ne ba. Da ya soke uku, ana nan sun mana hara salasa jazair, ya ƙara soke uku, shidda kenan ko? Sun mana hara salasa jazair, ya ƙara soke raƙumi uku, tara kenan ko? Summa inna Aba Ubaida tanahu, Aba Ubaida sai ce kai kaka ƙara soke raƙumi. Karama waliye da ya ce kada ya ƙara sokewa, bai soke ba, kuma Allah ya kawo nan saboda karama ta waliye. Shi karama ga shi Abu Ubaida kamar ce kaka ƙara. To tunda kada ya ƙara, to me za a ci? Sai Allah ya ce to ga abinci ne, ga abinci nan ita ce. Sai aka kawo wannan kihi gare su. Wa kana Amru yaqulu akhbarana Abu Salih anna Qais ibn Sa'd qala li abihi kuntu fil jaysh, ina cikin wannan ayari, faja'u, suka yunwa. Kale ce in har ka soke taguwa. Kale ce nahartu, na soke taguwa. Kala sai ce ja'u, mutane wasu yunwa. Kalan har ya ce soke. Kala ya ce nahartu, ne kala sokewa. Kala summa ja'u, sannan mutane suka ƙara shiga cikin halin yunwa. Kalan har ya ce soke. Kala na har sai ya ƙara sokewa. Summa ja'u, mutane suka ƙara yunwa. Kalan har ya ce soke taguwa. Kala ya ce nuhitu, sai aka ce kada ka ƙara soke taguwa. Kenan wanda ya umarce shi kada ya ƙara yi shine Abu Ubaidah ibn Jarrah. حدثنا مسدد حدثنا يحيى ابن جريج قال أخبرني عمرو أنه سمع جابرا رضي الله عنه يقول غزونا جيش الخبط، من yaƙin khab, wa umira Abu Ubaidata, aka sa Abu Ubaida shine shugabanmu. Fa ju'an shadida, muka yi yunwa tsanani. Fa haru hutan mayyita, sai ga wannan kogin, wannan gulbin ya jo ma wani kihi matacce.
Lam nara mislahu, ba taba ganin kihi mai girman shi ba. Yuqalu lahu al-ambar. Fa akalna minhu nisfa shahrin, wata guda, rabin wata muna cin wannan abun. Fa kaza Abu Ubaida ta azman min izamihi, Abu Ubaida ya ɗauki wani kashi daga kasusun shi, kamar rakibu ta hatahu, wani mahayin raƙumi ya wuce ƙarƙashin shi. Fa akhbara layli annahu sami'a Jabiran yaqulu qala Abu Ubaida kulu, yace ku ci. Alamma qadimna al-madinata, lokacin da muka zo Madina, zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah muka gaya mai, kuce ya Rasulullahi, ka ji abin da muka samu muka yi ta ci. Qala, ya manzon Allah ce kulu rizqan akhrajahu Allah, ai ku ci, arziki ne Allah ya do muku shi. Adimuna in kana ma'akum, ku ba mu mu ma mu ci inda kwai kingin nama. Fa atahu ba'ruhum fa akala, wasu sun yi tsimin nama. Eh, nama haka aka ta ɗiba kamar naman sa. Tsoka zai ga tsoka kamar girman sa an jirgin gehe guda, tsoka ki ce kawai. Wasu kai tsimin wannan naman da aka je wurin manzo Allah, wani tsoka ba su, fa akala hu, manzo Allah ci. Hajju Abi Bakarin bin Nasi, lokaci yayi, alhamdulillah.